نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddara kasancewar mu cikin wannan masallaci, wanda in Allah ya yarda za mu ɗora akan karatu da muke littafin Mukama, wanda mun fara mukama ta tara wadda ake kiranta Iskandariya, wanda idan ba a manta ba a wancan lokacin mun ce Harisu dan Hammam ya ce kurushiya, karsashi irin na kurushiya da son fataushi ya kai shi ga yin tafiya mai nisa, ya shiga wurare masu haɗari yana kukkusawa saboda ya riski bukatarsa. Kuma yana daga abin da ya sani, abin da ya riska daga bakukkunan malamai, ya ɗauka daga bakukkunan masu hikima, shine duk inda mai ilimi mai wayo shiga gari, in ya shiga gari farkon abin da zai shine fara mu'amala, ya nemi karkata zuwa ga alkalin gari, ya samu yardansa don ya samu karfafan bayansa duk lokacin da husuma ta zo masa. Wannan zai sa ya samu aminci lokacin da yake bakunta daga zaluncin masu hukunci. Yace ya riƙi wannan ɗabi'a a zamantowa ɗabi'a ita ce jagora gare shi, ya sanya ta ta zamanto ragama ce ga dukkan maslahohin rayuwarsa. Yace bai gushe ba, duk lokacin da ya shiga gari ko ya shiga wani surkukiya, ma'ana ya zo birni ko kauye, abin da yake yi shine sai ya cuɗanya da alkalin gari, cuɗanya irin ta giya da ruwa, ba za a raba su ba ko? Hakan nan kuma yana ƙarfafa da ainihin kariya na alkali irin karfafan da jiki yake da gangan jiki. Yace wata rana yana gurin alkalin Iskandariya a wata yammaci mai zafi, ya ce sai ga shi an kawo dukiyan sadaka wadda kuma don a raba shi ga ma'abota talauci. Kamar yanzu an ba masu unguwanni kwanon shinkafa goma goma wai su raba. Wannan ba haɗa su ba ake da jama'a su ba?
A'a, farawa kai.
Ko farawa ne da shi kenan, director shi farawa ne. Muna jiran namu kenan.
Ba damuwa.
So an kawo dukiya don ya raba. Kaga tun dashen ana kawowa, kamar da aka turo biliyoyi ɗin nan, a raba wa waɗanda suke cikin wahala. Yana nuna kenan wahalar nan ana shiganta. Mun fahimci wannan ga masu talauci. Yace sai ga wani tsoho ya shiga mummuna, ga wata tsohuwa kuma tana bin sa mai ƴaƴa. Ta ce wa alkali, Allah ya karfafe ka. Dama in kana so in ka je gurin alkali ka yi fadanci, ka san irin abin da za ka faɗa masa, kar ka ce alkali ka ji tsoron Allah, ka mana hukunci da adalci. To daga nan sai tura ka ajiye ka. Allah ya dawwamar da yardansa gare ka. Yace wannan ni fa mace ce, ina daga cikin asali mai kyau. Kawunena masu dukiya ne, baffannina ne masu dukiya ne. Ba san ni ma da surutu ba, ɗabi'a ta sauƙi ne. Duk wanda yake mu'amala da shi kai madalla abin taimako. Abokan zamana nisa ne gare ni. Yace babana ya kasance duk lokacin da 'ya'yan manya masu daraja suka zo suka neme ni da aure sai ya sa su shiru, ya bebantar da su, ya kyamaci abin da ke gare su, baya so ya sadu da su, kyaututtukansu ma baya karɓa. Duk wanda ya zo haka yake faɗi, sai dinga cewa shi ya yi alkawari ga Allah ba zai aurar da 'yarsa ba sai ga mai sana'a, ma'ana sai da mai kwali wanda ya zo da digiri ko masters ko PhD. Ba zai surkuntaka da wanda bai da sana'a ba. Ina ganin muka saya, da mun ɗan shiga sai na ce mu saya a wannan wuri. Yace fa kayyadal qadaru, sai kaddara ta hukunta li nasabi ga wahalata, wa wasabi da kuma shiutata. Duk wahala ce. An hadara hazal kudu'at, wannan mayaudarin ya zo nadiya abi, farfajiyan gidan ubana, ya zo fada. Fa sama ya rantse baina rahadihi, a tsakanin jama'ar baban nawa, annahu wafqu shartihi, ya ce shine dacewan sharadinsa, duk abin da baban nan nawa yake buƙata yana da shi. Wadda'a, yayi da'awa, annahu, cewa shi ɗalama na zama durratan ila durrati, yakan saka jauhari bisa jauhari, yakan saka sakiya bisa sakiya. Fa ba'ahuma, sai sai da su bi badaratin, dirhami 10,000. Ma'ana mai skill ne, ka san wai skills, Yana da skills, yana iya manipulating abubuwa kawai lokaci kaza, digital economy. Shi yasa yaran mu duk suka haukace yanzu. A crypto ne, a Pi ne, mutum yana zaune yana magana jari.
Ya fi fashewa, ya fi fashewa ai malam.
Yanzu akwai wani robot ma, duk irin wannan, ya sunansa?
Eh.
Kana ganin aljani yana jan ka kana bin sa. Yace to yana juyawa a samu dirhami 10,000 a bugu ɗaya. Mutum ne wai zaka bashi miliyon 1, wai zai kawo maka riban miliyon 300,000 a wata. Alhaji Buba, ku ne kuke kasuwa. Don Allah don Annabi, a kasuwan nan menene mutum zai sarrafa na miliyon 1 a wata a samu riban 300,000? Ko ma wai ruɓanyan wannan ba damfara babu cuta. Katon magi dai zaka saye ta duk tsadan da zai wuya ka samu riban 5,000. Buhun shuga ya kai nawa yanzu, Alhaji Buba? Na? 45, wallahi ribansa ba zai wuce 5,000 ba ta ɗauro. Ina muna fahimtar wannan. Amma wato yana nuna mana yanayi irin na rayuwa ne. Duk lokacin da kace kaza ne, to sai an samu wani mai yaudara ya shigo maka. In kace kai duniya kake so, to sai ya ja ka lokaci ɗaya kafin ka ankara ka tafi. Shine abin da malam yake karantar da mu, kamar ya zo wa'innan zamaninnukan namu. Fagatarra abi, ya yaudari babana, bi zakarafati muhalihi, da mafi kayantuwan kauransa, karyansa. Misali, har ya karɓi kuɗin, an je bugun farko kan an yi kasuwa an kawo riba. Haka suke yi. Watan farko a kawo maka 200,000, cikin uwar kuɗi aka kawo maka. Wani wata a sake kawowa, wata na uku sai ka neme shi ka rasa. Akwai lokaci an yi wani abu wai hududullahi a nan. Duk an yi irin wannan abin, a yi ta ba mata kuɗi. Sai sun zo a ƙarƙashin gidan saman kuma akwai waɗanda za su baka bashin shikon kuɗin da za ka je ka nuna wa manaja. Sai a karɓi riban sai a baka ka tafi. In an tashi nema sai a rasa ina ka shiga. Irin wannan ya faru World Trade Bank abin nan. Speculations na profit.
Shikenan.
Sai ka ga abu ya rushe bai sani ba. Wazawwajanihi, babana sai ya aurar da ni gare shi. Qabla iktiyari halihi, iktibari halihi, tun bai binciki halinsa ba. A shari'a in an zo neman ƴarka ka binciki hali, kai kuma in an zo an tambaye ka ka faɗi gaskiya ba raɗa ba ne. Kamar ɗan kasuwa ne yana so ya kasuwanci da mutum, sai ya zo ya same ka, yaya halin wane? Na ga kuna ɗan ɗasawa, ina son yi kasuwanci da shi. Ka san ba mutumin kirki ba ne, gaya masa. Domin in ka ce masa mutumin kirki ne, ya je ba shi dukiyarsa ya lalace, kai ma za ka faɗa ciki. Haka kuma gurin aure. Yace to bai jarraba ba ma. Walamma stakarajani, lokacin da ya fidda ni min kinasi, daga ɗakina, daga gidan babana kenan. Warahalani, ya tafi da ni an unasi, ga barin jama'ata, ya koma anguwansu kenan. Wana kalani, ya kaurar da ni ila kasarihi, zuwa ga rudugaggen gidansa, gidansa da ba yadda yake. Wahasalani, ya tabbatar da ni tata asrihi, ƙarƙashin riba shewansa, har ya biya buƙata, wataƙila har an ɗauki shiki ma. Wajattuhu, sai na same shi ku'adatu, mai zaman banza ne. Ku'adatu, kullum a zaune yake. Jusamatu, ci banza. Jira yake a kawo abincin mashiya ya je ci. Bai da sana'a. Abin da na same shi kenan. Wa alfaitu, na same shi duja'atan, mai yawan bacci, kunshiya. Nuwa matan, mai yawan bacci. Mai gida, yaya baka fita ba? Harkar kasuwan namu ne yanzu mu sai da yamma ake kaiwa, ba da safe ba ne. Yamman kuma ya ce an buga mini ma kwastomomi ba su zo ba. Abin namu a waya ake kome. Wa kuntu, na kasance sahibtu, sai na aboce shi ni kuma saboda marmari. Biriyashi da tarukushe na da kayana. An zo da abinci, helping helping ɗin nan. Ka san lokacin da za a zo da wani abinci, duk in za a aure, a buhun shinkafa ne, za a zo da jarkan mai ne, za a zo da ɗan magi, irin wannan tarukushen. Wai wasu har da nama ma za a zo. Za a yi kwanakin ana ta shi, kaga ba damuwa. Wannan shine ake kira helping helping. Wai kurma ya yi aure ana cin irin wannan abincin. In ya haɗu da mutum, ka yi aure? Ya ce a'a, sai ce ka yi aure daɗi. Ana nan abinci ya ƙare, mata ta yi shiki. Yanzu kai fita ya nemo, ya sha wahala, ya sha wahala. Ka yi aure? A'a, kada ka yi wahala. To irin wannan ne. Ma'ana abincin da take da shi, dukiya da take da shi, gashi nan sai ta ajiye masa suna ta ci.
Waziyi da adona kullum ta yado. Wa asasi tarukushen ɗakina, wariyi da kyakkyawar ɗabi'ata. Fama bariya bai gushe ba, ya bi uhu yana sai da shi. Yau ya ɗauki wannan samiran ya je siyar, gobe ya ɗauki wannan jok ya je siyar. Ko fi sukin a kasuwa, hadmin karyayyen kasuwa. Ka san in an zo an buƙaci kayan ka za a siya yana da daraja. Amma yanzu kai kake so ka sayar sai a tambaye ka kama su ne? An san za a ɗebi arha kenan. Saboda haka ya dinga karya abin yana sayarwa. Wa yutlafu samanahu, yana hallakar da kuɗin kuma fi qadmin ga abin tauna. Kai je siyo mana irin kifi gasasshen nan sai ya kawo a ci kawai. In an je an siyar sai a kawo gasasshen kifi, a je a kawo farfesu. Ko ba haka ba? Wal fadmi, da kuma wanda ake kuntara ake cizo, kamar soyayyen dankali, soyayyen waye waye yana kawowa. Ila an mazzaka mali, har sai da ya karar da dukiya na bi asrihi gaba ɗayansa. Duk abin da na zo ya kare. Wa anfaqa mali, ya ciyar da dukiya na fi usrihi cikin ɗawainiyarsa. Abin da ya kamata ya yi sai zamanto da dukiya na yake yi. Falamma anasani, wai ce kallama ko? Falamma ansani, lokacin da ya mantar da ni ɗa'amar rahati, ɗanɗanon hutu. Dama ana gidan hutu ne, yanzu kuma ita ne mai faskare, ita ce mai daka don a nemo abin da za a ci. Don Allah irin wannan baya faruwa zamanin mu yanzu? Yana faruwa. Wa gadara baiti, ya bar gidana anka mafi talauci minar rahati daga tafin hannu. Ba kame ka gan shi nan ai. To haka ɗaki ya zama ba komai shal, komai ya kare. Irin wannan ne zaka ga dole daga gidan uba za a dinga turawa ya abinci. Ka sani ba ka sani ba na kaiwa. Qultu lahu, sai na ce masa, ya haza, ya wannan, innahu la makhaba ba'da al-bu'si, babu ɓuya fa bayan wahala. Yanzu ka babu rufa rufa, babu wani abin da za a rufa yanzu ka a tona. Ka fahimta ko? Wala ƙidira, babu kamshin turare ba'dal arusi bayan angonshi. Yanzu in ma honeymoon ake lokacin ya wuce yanzu ka. Fanhar tashi liktisabin ka je neman kuɗi bi sana'atika da sana'ar nan naka da kashe. Kashe me? Tana juyar da abin nan jauhari zuwa jauhari. Ta samar da me? Dirhami 10,000. Kwanan nan wasu in suka bi social media, za ku ga akwai wata ai da irin wannan matsalar ta faru. Wani ya zo ya nuna yana son ta, ya ta abubuwan da yake dai na dukiya, ana bara aure daban-daban, irin wayannan masu fitina ɗin. Ya zo shiga damuwa sai ita abin da ta taimaka masa. Daga baya ma ya ɓoye sai gashi an kai ta kotu, ana cewa da ita aka cinye dukiyar. Kwana-kwanan nan. To irin wayannan matsalolin suna nan suna tafiya. To sai ma ya ce ka tafi ka samo mana abinci. Wa ashnani samarata bara'atika, ka ɗaso mini 'ya'yan itacen sana'arka, yau ka samo mana abinci mana. Fa za'ama, sai ya rina, sai ya riya, sai ya ce, anna sana'atahu, sana'ansa, karumiyat an jefe ta bil kasadi da tasgaro da rashin kasuwa. Yanzu ana fama da masara, wa zai sayi littafi? Mun fahimci wannan? Dama littafi ne nake sayarwa. To sai zamanto kuma yanzu masara ake fama da shi, ba sai an koshi za a yi karatu ba. Misali fa kenan, wani tsohon ɗalibinmu wani lokaci na gan shi da rake, littattafai yake sayarwa, yakan zo ya ɗauki karatu. Wani lokaci sai na gan shi da rake, na ce, "A'a, malam ya yau kuma da rake?" Ya ce, "Ai yanzu abu biyu ne kawai zuwa uku yake sayuwa." Ya ce, "Abinci ya zama dole, sai magani na kemis. Da yake abincin ba mai daɗi ake samu ba. In an ci an samu ɗan rake sai ya wuce. Saboda haka wa zai sayi littafi?" Menene bambanci da abin da wannan ke faɗi yanzu? Ya ce an jefi sana'ar da tasgaro. Akwai kasuwanni da yawa yanzu sun mutu. Direba ne zai ɗauki fasinja ya tafi Kano ya je kwana 10 yana jiran na dawowa. Wannan fa wanda ya sa an yi tafi kenan. Wani kuma ya kai kwana 5 yana neman ya tafi. Akwai tasgaron da yafi wannan?
To in irin wannan ta aura yanzu ba abin da zai faɗin ba kenan. Duk abin da zai nemo ya siya. Kai, gidan mai kansa ka je gidan mai wanda yake da yara 10 da a gurin suna sayarwa, yanzu manajan ne yake ba da man a foil ne. Direbobin tanka nawa yanzu suke zaune a gida ba za su kawo mai ba? Sai zaman to irin wannan sana'arsa ba ta shiga tasgaro ba. To shine sai sana'arsa ya shiga tasgaro fa. Lima zahara fil ardi, saboda abin da ya bayyana a ƙasa min alfasadi na daga barna, an cire subsidy. An jefa mutane cikin fitina, wasu ‘yan kalilan sun ɗauka saboda yaudara. Idan aka ɗauki biliyon 5 aka ba wa jihar Taraba, aka ɗauki biliyon 5 aka ba wa Lagos, ya za daga nan ka san abin yaudara ne. Ka ɗauki Kano, ka ɗauki Taraba, ka ɗauki Kano, ka tura Kano da Bayelsa. A ce duk biliyon 5 5 aka ba su. In za a ba su buhu, wai shinkafa ne in za a tura wa anguwa, a ce an tura musu buhu 3. Ta ina za a fara? Yace to wannan ɓarnan ta mamaye, an rasa inda za a tafi. Wali minhu sulalatan, kuma gashi ina da yaro. Ka annahu kilalatan, ka ce abin shirya naman nan ne saboda rama. Ya rame ya bushe, ka ce masokashi ne wannan ɗan siririn naman nan. Wakilana, dukkanmu, ma yanalu minhu shib'atan, babu mai samun koshi daga cikinmu. A to shi kan ya koshi ne? Ba mai koshi. Wala tarka lahu min ad-dawa dam'atu, hawaye bai bar zuba ba lahu daga yaron min ad-dawa saboda yunwa. Duk wanda yake da yara yanzu ya sani. Wataƙila a baya sai ka zauna ka ci abincinka a falo kai kaɗinka, baka ga ɗanka ba gabanka. Amma yanzu ana kawo maka abincinka, sun ci na cikin gidan fa. Sai ka ga yaran sun zo kuma sun kewaya ka. Ko ba ku lura da wannan ba ne? Sai ka ga abincin ka kasa cin sa don kai kanka ka san abin da kake aunowa da ka kawo a dafa, yanzu ba shi kake kawowa ba. Dole ka raba, ka sake ba su, kai ka haƙura. Ni na san kusan mafi yawan ubanni haka sai ake yanzu. Iyaye mata za su yi sawa, in kai uba mai hankali ne sai ka ce musu da yaran nan fa ba su zo ba. Yace saboda haka hawaye ne ke zuba kan zuba, saboda me? Saboda ba abin da za a ci. Kuma gashi da shi mai sana'a ne. Wa qad qudtuhu ilayka, saboda haka na kawo shi gare ka. Na jawo shi zuwa gare ka. Wa ahdartuhu aladayka, na halartar da shi zuwa gare ka. Lita'juma, don ka jarrabi ƙuda da'awahu, abin da yake da'awan nan. Shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Wallahi muna da masu PhD da ba su da aiki. Muna da masu masters ɗin da ba su da aiki.
Wanda muka gama da shi tun 2014 bai samu aiki.
Masters, masu digiri suna nan ba su da aiki. To sai zama to dama wannan certificate ɗin ita ce suke zamani za su ci da iyalansu da su. Yana watakila ya bi wani hanya za a ba shi aiki ne, sai ya auro da sai aikin bai samu ba. Ina zai samu? Insha Allah daga ƙarshe za mu fahimci kusan can inda malam ya dosa. Shi ne maganan da Pantami ya kwanakin baya 'yan bokon mu suka yi sha a kansa. Inda ya ce skill ya fi takardun nan. Dukkanmu a yanzu wanda ya karatu ya kai wani level na karatu ya san cewa yaranmu da suke yanzu ba za mu taɓa yadda su dogara da takardu ba. Duk mai hankali ko bai kamata ya yadda da wannan ba. Domin babu wanda albashinsa yake iya wadatar da gidansa kwana 15. In dai halal za ka ci albashinka, babu shi a Najeriya. Duk kuma nauyinsu na kanka.
Ma'aikatan local government baya kai kwana 5.
A'a, ai na ja ne. Na ce, wataƙila don kar in ce biyar ɗin ne a ce na ja da yawa. Akwai wanda in albashin ya shiga ba zai iya ɗauko shi ba sai ya ciwo bashi. Don wancan ya fita biya bashi ya san yadda zai rufa gidansa. To za mu ga me malam yake nufi. Ya ce, wa tahkuma bainana. Sannan ka yi hukunci tsakaninmu. Bima araka, da abin da Allah ya sanar da kai. Bima araka Allah, da abin da Allah ya sanar da kai. Fa aqbala al-qadi alayhi, alƙali sai ya fiskanto gare shi. Wa qala lahu, ya ce masa, qad wa'aitu, na kiyayo, na haddace kasasa irsika, kissar matarka. Fa barhinil ana, kai kuma ka hujja yanzu an nafsika, ka kare kanka. Wa illa, in ko baka yi ba, kashaftu, sai in yaye an nafsika, yaudaranka. Wa amartu, in yi umarni bi habsika, daure ka. Wallahi in a yanzu ne da yawa gwamma su je su zauna gidan prison ne.
A yanzu ba wani inda za a tura shi prison ɗin sai ya tafi ya je zauna. Fa'ala raka, sai sun kuyar da kai. Da haka sun kuyarwa wa'anu irin na wannan ya sunansa kububuwa ɗin nan maciji yana sun mashammara, sai zagi dantse lil harbil awali, ga bazawarar yaki. To za mu ji shi ko me zai faɗa, me ya kai shi ga wannan halin, menene sana'an nashi. Idan ka fahimci sana'an, sai mu duba wasu irin sana'o'i ne namu, sannan menene mafita. Wanda kuma can ƙarshe in Allah ya yarda za mu ga sun dogara ne kawai da biro.